Da iko a cikin gidan nan, da na ba da wata shawara.
Idan kika ga an kin ba da shawara ba abu ba, shawarar ta ki wataƙila ba ta yi ba.
Me zai hana mu samu bulalinmu mu nakaɗa wa wannan yarinyar shegen duka? Iyakaci duk abin da zai faru ya zo ya faru. Mun daka, ƙarshe dai a ce za a dake mu. Babu komai mun daka, mun daka an daka, shi kenan.
Abin da yake cikin zuciyata kenan kika riga na faɗansa.
Ai idan muka rabu da ita, wannan renin da renin hankalin da take mana ba za ta daina neman mana ba. Amma idan muka dake ta, muka nuna mata akwai bambanci tsakanin mu da ita, za a fi samun zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ni ba ta isa ma ta tada ni ba.
Gaskiya ne. Duk da cewa ana kallon yarinya karama a gidan nan, amma wannan shawarar ba ita ce mafita.
Ke, wa ya sa da ke?
Na gani ma 'yar gidan ne. Duk wani abin da yake faruwa a cikin gidan mu sa baki.
Eh, lalle. Maimuna, shiga daga ciki. Ki shiga daga ciki na ce.
Gwara ke ma kenan tana ganin ki da gashi har da zaki mata magana ɗaya ta kama hanya ta tafi.
Ai ya zama dole. Ai ni a cikin gidan nan babu wanda zan yi wa magana ya muta min tunda ni ce babba.
Amma ban da wulaƙanci da rashin mutunci har ta isa muna magana ta zo ta sa mana baki?
Tana ganin ku kanku ɗaya ne. Shi ya saka.
Mubaraka, ka ji tsoron Allah. Yanzu daga ina kake? Ka duba lokaci. Ƙarfe nawa yanzu?
Shikenan ni ba zan tsaya in yi wata rayuwa ta ba ko in tsaya in ga wani abokina mai mu'amala da shi, shikenan kawai daga gurin aiki sai in dawo gida? Gaskiya ni ba na son irin wannan.
A'a, ina so ne ka cire min shakkun da nake da shi a kanka, Mubarak. Abin yayi yawa.
Ni na fahimci ma kamar ma fa zargi na kike, ko bake da ni ba ne?
Bana zargin ka, amma kai za ka kawo min da shakkun da yake da shi a cikin zuciyata. Ƙarfe nawa yanzu? Ka duba agogon hannunka idan baka ganin wannan.
A majalisa na tsaya.
Majalisa?
Majalisa.
Dama kana da wata majalisa ne?
Ina zuwa majalisa mana. Tun kafin na aure ki ina zuwa majalisa. Da na aure ki ne na daina zuwa.
Majalisa?
To ina jin ka.
Ina so ne ki manta da duk wani abu da ya faru tsakanina da ke a baya.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Saboda rayuwar yanzu da ta da ba iri ɗaya ce. Kuma jiya an bani labari an ganki da wani a gurin mai tsire.
Ba shakka na je gurin mai tsire kuma an tsiya min tsire kuma na ci tsire. Sai kuma me?
Sannan a kan idona jiya da daddare aka ajiye ki a mota.
Ayya, tabbas an sauke ni a mota. Sai kuma aka yi bayan an sauke ni a mota, sai kuma me?
Kar fa ki manta, ke fa matar aure ce.
To ka kashe shi mana. Kashe shi. Ka kashe auren na ce. Kaga Ali? Kaga? Ka fita daga idona ya rufe. Ka fita daga idona ya rufe. Ko kuma kaki da ni da kai mu zuba a cikin gidan. Da kake cewa in manta da abin da ya faru a baya, me ya faru? To ai in baka sani ba, a bayan ma kallon mahaukaci nake maka. Ballantana kuma har ka ringa wani maganan wani wai in tuna da. To ai bari ka ji abin da baka sani ba ma. Idan ka zo zance gurina, nakan saka earpiece domin in tattoshe kunnuwana saboda ba ni da buƙatar jin. Don haka ka san me kake ciki. Ina gargaɗar ka da kar ka kuma takowa ka zo ka yi min magana irin makamanciyar wannan, in ba abin arziki ne zai kawo ka gurina ba, kar na kuma ganin ka.
Farida!
Na'am?
Allah ɗan dafa min ruwan zafi, ina son ɗan watsa ruwa.
Ruwan zafin ya haɗu.
To bari na ga.
Na faɗa na ƙara, wanda ya so ka ka so shi, wanda ya ƙi ka ka ƙyale shi. Na faɗa na ƙara, wanda ya so ka ka so shi, wanda ya ƙi ka ka ƙyale shi. Hassada babban ciwo a zuciyar haka Allah ya hukunta ga.
Assalamu alaikum. Wala ya ɗan shiga wanka ne.
Ke wace ce ke da zaki ɗaga wayar saurayina?
Ni ban tambaye ki ba wace ce ke da kika kira lambar mijina? Sai ke kike tambayar wace ce ni da na ɗaga lambar saurayinki?
Kina buƙata ki san ko ni wace ce?
Eh, wace ce ke?
Sunana? Sunana Rabi Tasha. Idan ya fito daga wankan, ki ce mai Rabi Tasha ta kira shi. Kuma na ce mu haɗa inda muka saba haɗuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi Tasha kuma?